Masu kallon mu a daidai wannan lokaci kai tsaye a wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV mai watsa shirye-shiryenta ta kafar sadarwa ta Facebook da YouTube. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa tare ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Idan dai masu kallon mu na bibiyar mu a cikin wannan shirin, shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri da ke tattaunawa da 'yan siyasa, manya-manyan muƙarraban gwamnati domin fashin baki da kuma tattaunawa akan al'amuran da suka shafi siyasar jihar Zamfara da ma ta Najeriya baki ɗaya. Masu kallon, sunana Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau, nake gabatar muku da wannan shirin. A wannan mako shirin Siyasa Rigar 'Yanci ya dawo ta muna tare da Abdul Bala Gusau, wanda wani matashi ɗan social media da ke nan garin Gusau. Idan dai an ce Abdul Bala Gusau, mafi yawancin al'umma idan dai kuna biyar sashen kafafen yada labarai na social media na Facebook, kuna samun labarai sahihai daga gare shi abin da ya shafi al'amuran siyasar jihar Zamfara. A yau za mu yi dubuwa akan lamarin nan na 50-50. Shin menene ma 50-50? Ya wannan takaddama take ta wannan 50-50? Shi da waɗannan da ma waɗansu su ne abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan shirin na wannan makon. So ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. Masu kallon mu, kamar yadda na muku alkawali a ɓangare na farko na shirin, muna tare da Abdul Bala Gusau. Honorable Abdul Bala Gusau, barka da shigowa.
Wa alaikum salam, Dan Kullum, barka da ƙoƙari.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya gwagwarmaya?
To, alhamdulillah.
Barka da sake shigowa cikin wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci.
Masha Allah, na gode.
Abdul, a matsayinka na matashi dan social media wanda kusan cewa a daidai wannan lokaci a jihar Zamfara wasu labarai sahihai wanda da gare ka akan ji daga gare ka, kuma idan an bincika za a tabbatar da labaran nan sahihai ne. Shin ana ta jin 50-50, an daɗe ana jin 50-50, shin wai mi ma a 50-50 ɗin nan da mutane suke ta ji ana faɗa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Da farko, kamar da ka riga ka ambata, sunana kuma Abdul Bala Gusau, wanda kusan duk waɗanda suka sani sun sani da wannan suna sanadiyar wannan kafar sada zumunta. Sannan ga maganar ba da sahihan labarai, maganar gaskiya, kusan duk sunan da na yi da kuma matsayin da na kawo yanzu saboda wannan kiyayewa ce ta ba da sahihan labarai. Yana da wahala ka ga labari garan wanda bai da asali kuma bai da tushe, da wahala. Wanda kusan an koko in ce har yanzu ma akwai waɗanda ba su ma yarda da labarin da an ka yi ga Facebook ko kuma suka gani a Facebook in ba sun buɗe shahi na sun gani na gaye shi ba, in dai fannin siyasa ne. To da kan da Allah na samu wannan shaida, kuma har gobe na alfahari haka nan, kuma ina ƙara kiyayewa ga irin haka nan. Sai kuma tambayar ka ta magana 50-50. Kusan shine topic wanda kusan yanzu an yi wata guda na trending, kusan shine ka tawo ko ina ta bakunan mutane ga ita kanta media a taƙaice. Zaka ji inda ka ji ana magana 50-50, wanda har wata ƙungiya an yi, ni an gaisa ne zo shi ƙungiyar 50-50. Kace to matsaya nan mai goyon bayan gwamna a ganin cikin ƙungiya, kaga na ina suka gwamna kenan ne.
Eh, gaskiya.
So a wannan suna na 50-50 ya samo asali ne ta hanyar wanga sulhu da aka zo aka shirya tsakanin mai girma gwamna da ya shigo jami'ar APC da kuma su wa'anda isko, wanda kafin gwamna ya shigo already gwamna na PDP ne. Daga baya bayan ya yanke shawara da shi da magoya bayan akan shigo jami'ar APC, sun ka shigo. So ga ƙa'ida na harkar jam'iyya, duk gwamnati tabbaro daga inda take ta shigo jam'iyya, so akan yi wani tsari tsakanin wa'annan wanda aka isko, tsohin 'yan jam'iyyar da kuma shi wanda ya shigo.
Tsohin 'ya'yan jam'iyyar.
To normally gaskiya gwamna dan irin Sokoto an yi lokacin da Alu Magatakarda, lokacin da Aminu Waziri Tambuwal ya shigo PDP, ya ba jam'iyyar PDP kasonsu, ya ba su 30%. To normally 30% ake bayarwa. To sai Zamfara aka samu aka haka nan. Ga lokacin da gwamna ya shigo, tabbas an yi zama da su gwamnoni na APC an sun ka zo nan jihar, da shi tsohon gwamna Abdulaziz da kuma su shi gwamna, akan in an ƙara bikin rantsar da an sa shi gwamna daga APC cikin APC, to za a ba da percentage wanda normally shi ake bawa ga jam'iyya.
Ma'ana an raba, an raba.
Za a ba da, za a raba.
Za a raba.
Za a ɗiba kaso a baya. So ga lokacin da shi mai girma gwamna da Bello Muhammad Matawalle ya shirya, ya nemi akan zai ba da wannan kason da an kasa baya. Already na gama normally 30% ne. So ga tuntuɓar da yan masu lokacin, tabbas shi kan shi da Abdulaziz Yari ya gai, ya ce gwamna ya neme su, ya ce zai ba su 30%.
Shi Abdulaziz Yari ya gai da bakin shi.
ya gai Ya ce mai girma gwamna ya neme su, ya ce zai ba su 30%, su je su yi shawara.
To zo tun nan sun gaya mai cewa su gaskiya wannan kason ya masu kaɗan. Amma 30%.
30%.
Amma in sun gama tattaunawa da magoya bayan su, za su gama matsayinsu. To shine bayan kwana 2 da wannan zuwan da ya masu, sai ga sanarwa sun hita cewa su gaskiya za su yadda a yi sulhu da su, amma sai idan za a raba gwamnati biyu. Shi da adda gwamnati zai ba su 50% na gwamnati ne. Shi ya riƙe 50%. Su da adda jam'iyya za su ba shi 50% na jam'iyya, su su riƙe 50%, amma su adda chairman na party.
Aka yi wannan yarjejeniyar?
A sun kace da sun kawo matsayin sharaɗi.
Sun kace sun kawo suna so a yi matsayin sharaɗi.
Suna so in har yana so su yarda da shi matsayin ya shigo jam'iyyar, duk da yake shi a shugaban jam'iyya, shi a jagoran jam'iyya ga lokacin, amma suna ganin kamar su adda al'umma, su adda jam'iyya, don haka wanga shatirin sharaɗin su, matsayin shi mai gwamnati ga nashi, su masu jam'iyya ga nasu. To wanga shi a asalin tarihin 50-50 daga jin kowa na ta yaɗa.
To ana ta magana, an share kusan wata ɗaya aka maganar a kan wannan 50-50 ɗin. Shin mutane ba su sani, mutanen jihar Zamfara da ma na Najeriya baki ɗaya suna son su san shin wai wace irin matsaya aka kai game da wannan? Su tsohuwar jam'iyya, wannan tsohuwar jam'iyya waɗanda suka taso da jam'iyyar APC, ma'ana su gwamna Abdulaziz Yari, sun yadda kuma sun amince da wannan tahiya 100%? Me ake ciki yanzu?
Eh to, matsayin da ake ciki gaskiya, wagga tambaya kusan kullun ana yawan mai ita. Inda zan buɗe ma yan buɗe na fiye yanzu kusan kullun tambaya a zuwa ina aka ga matsayin 50-50, saboda gaskiya mafi yawancin tun da aka fara wanga zaman na reconciling na 50-50, a kusan ni ne gaba wajen ba al'umma feedback na abubuwan da ka faru akan 50-50. Da yawa wasu lokacin ina ganin abubuwan suna ganin kawo kila labari ne kawai na saurari na gai, amma da ta fara hitowa, in na gai abu na ce za a yi shi yau, sai ya gobe iri ne ya faru, tabbas abin ya faru, sai ya zama al'umma sun yi relying ga abubuwan da ka cewa aka yi. So matsayar da aka kai dai, ko in ce ake akan ta, shine da farko bayan an sun ba da wannan sharaɗin, dama sadda shi gwamna ya zama da su, kamar sun sa Sanata Kabiru Marafa tsakiya matsayin wanda shi a intermediate tsakanin gwamna da su ɓangaren su da tare da Abubakar. So an ba shi cewa ga sako ya je ya kai ma gwamna, ya zo ya kawo ma gwamna, gwamna ya ansa. Ga lokacin al'umma sun ta korafi ne akan cewa wani ga ai renin wayo ne da ma wanga haka abun haka na ai gwamna ya ji da kujerar gwamna, ya ji da kujerar ya mika masu.
Ya miƙa gaba.
Duk iyakar ta kenan ma duk a huta. So da yake gwamna gaskiya mutum ne mai hankali kuma mutum ne adali, sai ya kalla ya ga tabbas abin da suka yi demanding abu ne wanda ya kamata a musu, ko ba komi ai su suka da awas cewa su a riƙe jam'iyya, su shi gwamna shigowa yi ya ce to shikenan, babu damuwa, ya yarda da sharaɗin za a yi 50-50. Amma ai da ma 50-50 da ake magana jam'iyya ce da kuma gwamnati, su masu APC ya ba su, su masu gwamnati ya ba su. Ya ce to ya yarda zai ba da kaso 50 na gwamnati ne, dama shi ake da demanding ko zai ba da, amma duk wani wanda ya yi APC tun daga Sanata Ahmad Yarima shi da kawo APC jihar Zamfara zuwa duk wani wanda ya taɓa yin APC, in dai ba ya bar canza sheka ba, to ya koma can wajen su ɓangaren Marafa an shi kaso ne na kashi 50 da an ka bayar.
Kashi 50 can ɓangaren Marafa sai an san kashi 50.
Eh, ɓangaren su ta ce a shi nashi kaso, shi kuma kashi 50 sai ya tsaya na NPDP ne wanda ya shigo APC, wanda ma ana magana akan ai shigo wayi, to kaso 50 sai ya je ya yi da shi da wanda ya shigo jam'iyyar su ba. So ga lokacin ni ina ni an mutum na farko na kawo labarin, na ce mai girma gwamna ya amince da 50-50, amma kaso 50 na duk wanda ya taɓa APC ne, ko in ka taɓa girgizawa ka ɗaga girgiza sama, in dai ka girgiza ka ce APC, to kana cikin wannan kaso 50 ɓangaren suka biyo
Na ɓangaren suka biyo.
Eh, shi kuma duk wanda ya lema shi an nashi. So ga lokacin an ta ɗaukar labarin kawai labarin haka ne haka ne kawai, sai ga shi ban yi na gama rubutun yau wansa hake, sai ga su sun hidda sanarwa cewa wannan sharaɗin da gwamna ya ba su na kaso 50 ba su da shi. Duk da ke maka hannan shi gwamna ya nemi alfarma gare su cewa don Allah wannan kaso 50 da ya ba su matsayin yarima na uba kuma jagoran jin APC ne, duk wanda ya shigo APC yanzu ko duk wanda ka APC yanzu, don Allah yana roƙo a bashi kaso 10.
Shi gwamna?
Iya, yana roƙo APC don Allah su ba Yarima kaso 10 cikin wancan 50 da gare su.
Yarima. To ya za a yi su baka su ba da
To ai shi ya roƙa da matsayin na yarima na uba ga jami'ar APC tun daga su har yanzu, ya ce to Allah su bashi. So a ga labarin da ka samu
Daga Abdulaziz Yari ya yarda da haka?
A to ai shi din sun gani harko amma rena musu da yaro. To kaso 10 shi yarima wa agare ma cikin APC, sannan an karɓa kaso 10 10 10, shi shehin da aka kallon jagoran APC wancan lokacin ko shi ba zai samu 10% ba. To da kaga sanata ga shi da Ta'aziz Abubakar, ga Marafa, ga Dauda, sannan in an bi tsarin gwamnan Ga su Mahmud Aliyu Shinkahi, ga su Jai Aminu Jaji, ga su Sagir Hamida, ga su irin da kusan su 10 wani abu wanda in za a raba kaso 50 bai su samu 3-3% irin ga da aka ce a ba da. So ko da aka yi wannan magana, aka gabatar musu da haka nan, to dama kamar na ga ma Sanata Marafa shi ya kama tsakiya. Zaman da an kai nan ga malamin na kaji nan, shi Marafa ya kowa kwagewa. So abinda suka ce mai irin taron da an kai, zaman da an kai na ƙarshe, dan kowane gidan an ɗauko wakilai ne, ɓangaren gidan Jaji, gidan Marafa, gidan Dauda, gidan shi da ta kowane ɗauko wakilai suka je suka zama Abuja satin da ya gabata.
Kamar yaya ya
Abin suka gaya mai, matsayin kan ɗan yanke wannan saƙon ka je ka mayar da shi, ka ce ba musu. Wanga shi a kusan abin da ya faru. To shi nan ga nika ji shi kamar ma Sanata Marafa ne ya ɓace ga da an kamar.
Raina ya ɓace ga wannan maganar da an kai mashi.
irin kamar irin irin Saƙon da ya ganin Eh, kuma an zo an mai da shi kamar mare irin da abun ya ɓata mare.
Sako ne an ka bashi. Ba shi ka isar da saƙon ba ko ya?
Eh, to ai yanayin da suka mai cewa saƙon nan da ya zo da shi ya mai da su da yaran afta abin da aka so a yi. To rai ne ya ɓaci sosai. So sai ya dawo ya mai da takardun gwamna da sunan cewa ga saƙon ga da nika ji an ce zuwan da ya wajen gwamna ya gaya mai, to saƙon da kabban dama tsakiya ka sani ka ce irin kai, to ni dai na gaji ma, ni dai abun nan da Allah na jaya jiki na ga sha'ani.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya. Eh, to kuma sai labarin naka samu na daga baya bayan ga shekaran jiya an so a yi zaman.
Amma ba a yi ba.
Eh, zaman da an ka so a yi ga lokacin, to dama ka so ne, mu ka son gwamnati gare mu, ku ka son jam'iyya, to ga namu, ku ga naku, ga wanda mun ka ba, ga wanda za ku ba mu. To amma zaman bai samu yi ba, wanda har yanzu da muka ga magana da kai babu wata matsaya da ake akanta ta cewa an kai.
Yanzu maganar da muke da kai yanzu, babu wata matsaya da ake da ita ta kan harkar 50-50 ta an kai ƙarshe, babu wata matsaya da an ka tsaya.
Eh, gaskiya abin da nake da masani akai, shi ɓangaren gwamna ya riga ya gama sauke nauyi ne. Sun yi remanding, sun roƙa ya raba biyu, a ba su kashi, a ba su rabi, kashi guda ɗaya, kashi guda, ya amince ya ba su kuma ya tura musu. To kaga su ne an kai tunanin matsayin su na wa'an sun kai roƙi abu a ce sun amince, sun yarda da abin da gwamna ya ce. To gaskiya har yanzu babu wani abu nan, ba su yarda ba, sun ce a mayan mai, shi kuma gwamna ya ba da wani Eh, lalle shi ne.
Bai ba da wani feedback ba a kai. To Abdul Bala, a matsayinka na masani dan social media kuma masani harkar siyasar jihar Zamfara, ba a ganin cewa su ɓangaren Abdulaziz Yari su ne waɗanda suka taso da jam'iyya, suka reni jam'iyya, suka ga duk yadda take, duk yadda suka yi, duk yadda ya kamata wurin cewa jam'iyyar APC ta samu cibiya kuma da zamanta a jihar Zamfara, ba a ganin duk abin da suka nema ya kamata a yi musu shi a sanadiyar wannan al'amarin?
Eh, tabbas abin da ka gai haka ne. Su da ta Aziz Abubakar su suka rene, su suka yance kusa da jam'iyya. Tabbas sun mu jam'iyya hidima hi. Duk abin da ya kamata a ce sun mu jam'iyya, sun mu jam'iyya. Amma akwai wani abu guda wanda
Yanzu su ce ko 70 ma ai ana ba da 70 a ba su, ba sai ba.
Eh, ga jawabin ka da ka gai, amma ka bari ni in kai nawa jawabin.
Kai naka.
Tabbas ya kamata a musu, amma dai idan zaka dibi girma da muhimmanci da girmama jam'iyya da dawo da martaba jam'iyya da mai girma gwamna yi, za ka gano cewa inda za a rabon kaso ila ko 10% ba a wasu.
A dan mi?
Jam'iyyar APC.
Ni ne na reni jam'iyya.
Eh, abu na ƙare,
Ina zuwa, Abdul. Ni ne na reni jam'iyya. Kai kila lokaci guda ka shigo cikin ta. Kila baka ma sanya take ba shekara da shekaru ina kuma ta yaya za a cewa kila a zo ciki a ce ko wani kaso ma ba a ba ni?
To duk girmama jam'iyya da martaba jam'iyya ya kai go jam'iyya tana zero point, ba ta da ko kansila cikin jiha na mukamin siyasa na zaɓe. Mai girma gwamna ya dawo ya ba jam'iyyar nan gwamna, ya ba ta sanatoci guda uku, ya ba ta reps da muke da su duk na jihar Zamfara, ya zo guda shida, guda shida, sannan ya zo ya ba ta 'yan majalisu kwara 23, wanda idan ana ranking can sama, can national level Abuja, idan za a lissafa martaba jam'iyya, ana lissafa martaba da gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci. Duk wa'anga abun jam'iyya ba ta da su. Mai girma gwamna ya zo ce ga tana ba ku, gashi na ba ku kyauta. To idan za a yi lissahi na siyasa, wan martaba jam'iyya shi gwamna koko su wanda isko ciki?
A to ai wannan ya rage ga masu saurare da masu
To ai lissafin jam'iyya kace, lissafin siyasa To a siyasance tsakanin da Allah Eh, to idan za a yi maganar martaba jam'iyya, girma jam'iyya a siyasance, mai girma gwamna shi ya dawo da martaba jam'iyya cikin jihar Zamfara, shi ya dawo da girman jam'iyya a national level da muke da shi saboda wanga abin da ya masu.
Ai wannan ya rage ga su baka wannan answer. Daga ƙarshe, Abdul Bala, a wannan tsari da aka yi na 50-50, ya kake ganin ingancin shiga jihar Zamfara da kuma samun daidaito tsakanin su sashen Abdulaziz Yari da sashen Bello Matawalle?
Eh, to tsakanin da Allah, abinda ni har kullum nake yawan gayi har ga mutane idan muna magana, Shine da mahiya ala abin da ya kamata da jihar Zamfara shine a zo a haɗa kai tsakanin shi mai girma gwamna da su wanda isku domin a ciyar da jihar, gwamnatin jihar Zamfara gaba. Ina ganin duka duka kwana 3 sun wuce na ga wani aboki na Salisu Muhammad ya yi posting ɗin tsakanin Zulum da Kasim Shettima. Zulum na nuna wani abu, shi Kasim Shettima na nuna wani abu. Na ga rubutu ya ce "the real 50-50". Kaga ma'anar da ga haɗin kan kenan an abin ga. So abin da ka hora mu jihar Zamfara, wanga 50-50 akwai son rai da kuma son kai da wasu kunnawa ciki. Mai girma gwamna shi ya ce 50-50 kun kai da mandan na baku. So inda ana neman ci gaba ne, a zo a haɗa kai mana, wannan kaso 50 su ɗauka su raba cin wasu wasu, a zo a yi. To ba ai haka nan ba. So tsakanin da Allah ne har gobe ne abin nake da san nake da gani nake da matsaya akai ko nake hangen ƙarshen wanga abu shine, in dai har su ba su amince ba, to shi mai girma gwamna, kamar yadda duk wasu masoya ne ka kira akai, suna kira ne akan ya dawo da focusing ga al'umma. Al'umman nan da suka kurin suna da suwa, mai girma gwamna ya yi su garanti da dama.
Kuri suka yi, Abdul Bala?
Kuri ne.
Ba su da su.
A suna, amma dai kuri ai abin da kuri mutum ya ce shi adda wal kuma gwamnati ta adda mutane.
Eh, amma su ma ai kasan gwamnati adda mutane, amma su ma suna da mutane wa.
Suna da
Ga kamar ce Abdul Bala, su ma suna da mutane, gwamnati adda mutane, amma su ma da mutane.
Suna da magoya baya.
To, suna da magoya baya,
mutane na gwamnati ne. Magoya baya su a gare su. To kada Allah, in dai har ba za su iya mara ma gwamna baya ba, mai girma gwamna, wato ina kira ga mai girma gwamna ya dawo ya focus ga al'umma tai, ya zo ya yi abun da ya kamata. Do yana yi, yana ƙoƙari, to ya ci gaba da abubuwan sun kamata. In yau da gobe za a kai tarihin ma nasu, in har ba su mara ba, za a shahi ya zanga ba su ga tarihin
To, masha Allah.
Siyasan cikin.
To Abdul Bala, ina fatar wani lokaci idan mun gayyace ka mu ji ina matsayin 50-50, tunda yanzu har yanzu dai ba a kai
Har yanzu babu wani sansan guda ne dai gwamna ya sauke nashi nauyi.
Gwamna ya sauke nashi nauyi. Sura can ɓangaren su Abdulaziz.
A su nauyin su sun ce ba su yadda ba. Shi an nauyin su ba su yadda ba shi.
a sun ce To za mu ji nan gaba wace irin shin za su yadda ko koya za ta kasance a cikin wani shiri na gaba. Muna godiya da kan ba Dan Kullum TV suka lokaci suka tattauna da kai kan wannan, kan wayan ma jama'a da kai. Duk wani mai wani ɗan kaikai da wani mai ɗan jin wani abu, to yau Abdul Bala ya wayar da kan jama'a, kuma za su ji yaya matsayin 50-50 take. Ba wa mutanen jihar Zamfara ba da ma na Najeriya baki ɗaya. Sai in ce mun gode da samu da ka ba mu wannan lokacin, da ba ta wani lokaci idan Dan Kullum TV ya neme ka za mu ji ina matsaya game da 50-50. Kila ba cikin 50-50 kana cikin kwamishinoni ko
A kai ne kake kai a gama ɓangaren jarida.
Masu kallon mu, kun dai gaya da wannan tattaunawar tamu ta kasance akan matsayar 50-50 ɗin da ake ta yi a jihar Zamfara. A madadin shi kan shi Abdul Bala Gusau, wani matashi a ɗan social media da ya ba mu lokacin shi muka tattauna da shi a cikin wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci. A sai ni da na shirya na gabatar, a Ishaq Muhammad Tukur Ɗan Kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani mako. Masu kallon mu, za ku iya bibiyar mu a shafin mu na Facebook idan kai searching Ɗan Kullum Online TV, M ce ƙarshe ba N ba. Idan kai searching Ɗan Kullum Online TV za ka iya bibiyar shawarar mu, ko kuma ku tare mu a sashen mu na watsa shirye-shirye na YouTube, shi ma Ɗan Kullum Online TV. Da fatan za a kasance tare da mu. Muna godiya da ba da haɗin kanku. A madadin kowa da kowa, ni da na shirya na gabatar nake cewa ku tare mu a wani makon. Ma'assalam.